Jam'iyyar
Da mu kun yi editing wannan bidiyon.
Wani irin gudunmuwa za ka bayar ga Jawo hankali da 'yan uwanka 'yan jam'iyyar PDP sauran 'yan jam'iyyar APC?
Jawo hankali. Jawo hankalin da zan yi guda ɗaya ne. Mu sani jam'iyyar PDP ba mu da mulki. To kowa fa ba wai zai kundume bane ya ce shi zai fito ran zaɓe ya zaɓi jam'iyyar PDP shi kaɗai, a'a. Buƙatan mu, in kai jam'iyyar PDP, in kai ɗan jam'iyyar PDP ne, ka je ka nemo mana ƙuri'a kamar guda 50 waɗanda za su taimaka jam'iyyar PDP ta kai ga nasara. Kuma sai mun yi haƙuri, jam'iyyar PDP ba mu da mulki. An san jam'iyyar PDP jam'iyya ce mai walwala. To kaka ce wai sai an ba kuɗi za ka yi aiki, a'a. Yanzu ba wannan lokacin fa ne, lokaci ne na an san mulki. Amma jam'iyyar PDP kun sani ya halacce, ta iya halacci. In dai ka mata, ta san ka mata. Saboda wanda suka fito suka ma jam'iyyar APC aiki a baya, duk watsi da su aka yi, aka nuna su ba kowa bane, aka jawo wasu 'yan iska aka zo da su ake gwamnati. To ina kira ga matasa, ina kira ga mata, ina kira ga dattawa, mu fito mu mara ma jam'iyyar PDP baya har Allah ya taimake mu a kai ga nasara. Suna gani kuma wallahi mun tabbata za su saka mana. A taƙaice kenan wannan.
To mun gode, Alhaji Umaru Ƙauren Wali Kudan Local Government, mun gode da wannan ziyara. Sai Allah ya kai mu bayan juya za mu sake gayyatar ka.
To na gode.